Daraja, a gurguje, huɗu ba yau tana magana ne akan rashawa da kuma barna da ake samu a ɓangaren gwamnati da kuma yadda za a magance, wato mahangar musulunci, yadda musulunci ya magance wato cin rashawa da kuma fasad, wato barna da ake samu wajen shugabanci da magani a musulunci, a mahangar musulunci. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman agajinsa, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunan mu da munanan ayyukanmu. Duk wanda Allah ta'ala ya shirye da shi, babu wanda zai batar da shi. Duk wanda Allah ta'ala ya batar da shi, baka taba samun mai shirye da shi. Lallai na shaida babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah kuma jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da shi da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka bi hanyarsu da kyautatawa har ranar tashin alƙiyama. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kada ku bari mutuwa ta same ku face kuna kan doron musulunci. Allah ka sa mu mutu muna musulmi. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani cewa shari'ar musulunci ta zo ne domin ta tabbatar da gyara a cikin al'umma. Shari'ar musulunci ta zo ne domin ta tunkuɗe ɓarna a cikin al'umma. Abin da ya kawo shari'ar musulunci shine tabbatar da gyara da kuma tunkuɗe ɓarna. Don haka ba za mu gushe ba muna kira a fita daga wannan tsarin demokuraɗiyya, tun da an buga an buga an ga baya bullewa, a dawo tsarin musulunci domin shi ke bullewa. Ba za mu daina faɗi ba, kuma ba za mu daina tsammani ba. Wani zai ce ai ba za a saurare ku ba. Za a iya sauraron mu mana. Kana ina, ba zato ba tsammani wani ya fito daga jihar Zamfara ya ce zai yi shari'ar musulunci. Ko da shari'ar tana da rauni, fito da sunan musulunci kawai a duniya a ta karawa da kai a kai yana daga cikin alamar imani. Ana ganewa? Kuma ya jajirce ya tsaya. Wasu abin ba za su faɗu ba ne, da za a gaya maka yadda aka ta ɗauki ba daɗi da wannan bawan Allah ka masa addu'a. Duk da cewa an samu kurakurai ta yadda ya kamata a biyo ɗin ba haka aka biyo ba, amma ai ɗan adam ne, kullukum khata'un. Mu abin da muke kallo shine ya fito da darajar musulunci a idan duniya, ya nuna wa duniya cewa musulunci na da wani tsari wanda idan an bi shi ana zama lafiya, kuma an ga yadda gari ya gyaru, yadda ɓanna ta yi ƙasa. Wanda baya yaba wannan abin da aka yi sai dai wanda yake da siffan munahunci a cikin zuciya. To don haka manufofin musulunci kau da ɓanna da tabbatar da gyara, wannan shine manufan aiko annabawa gaba ɗayansu, Allah ya ainihin ƙara musu tsira. Gyara ita ce hanyar a imma almuslihin daga cikin annabawa da manzanni. Wannan shine tsarinsu. Annabi Shu'aibu alaihi salam ya ce wa mutanensa, duk wa'azin da nake muku kuna kuka da ni, in arattu illa al-islaha mastadatu, ban da wata manufa face ta a samu gyara, iya ƙarfi na, iya iyawa ta, gyara nake so a samu. Wannan shine maganan Annabi Shu'aibu don ya gwada ma dukkanin annabawa gyara suka zo da shi. Annabi Musa ya yi wasiya ga ɗan uwansa Annabi Haruna a lokacin da zai fita, ya ce ka maye a cikin mutane na, sai ya ce wa aslih, ka kawo gyara, wala tattabi sabilal mufsidin, kada ka yadda ka bi hanyar maɓannata, kada ka bi hanyar waɗanda suke ‘yan warwaso maɓannata, waɗanda suke kauce matsarin Ubangiji. A wata aya Allah tabaraka ta'ala ya yi hani akan ɓanna, ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yadda ku yi ɓarna a bayan ƙasa bayan Allah ya shimfiɗa ƙasa tana gyare, to kar ku zama masu kawo ɓarna a cikin ƙasa. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labari cewa baya son ɓarna kuma baya son maɓannata. Ya ba mu labari cewa akwai wani daga cikin mutane, yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya, idan yana magana sai ya burge ka. Mutum ya zo gidan rediyo yana ma bayani, za ka ɗauka yana tashi daga wurin talaucinka ya wuce, za ka ɗauka yana barin wurin matsalar ku ta wuce. Da abin da ya faɗa da gaske ne to da an samu sauƙi. To amma sai ya zama abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne a zuciyarsa. Kuma wa yushidullaha ala ma fi qalbihi, ya tabbatar da cewa Allah na shaida ina da nufin kawo muku gyara. Allah ya ce wa huwa aladul hisab.
Alhali mutum ne mafaɗaci, fitina kawai yake nema a ƙasa. Wa idza tawalla, idan ya ba da baya ya bar inda kuke, sa'a fil ardi liyufsida fiha, zai iya ƙoƙarinsa don ya kawo barna a bayan ƙasa. Yadda ake yaƙi da barna a ƙasan nan, to wasu kuma haka suke yaƙi don kawo barna. Idan aka bullo ta gabas sai su bullo ta yamma, idan aka bullo ta kudu sai su bullo ta arewa. Domin idan ba a barna su kasuwarsu ba ta ci. Don haka akwai waɗanda barna, to duk kuɗin da za su kashe a yi barna sai sun kashe. Kai wani ma shi yake ɗaukan kuɗi ya ba kahiri ya ce ka je gidan rediyo ka ce ba ka son shari'a. Musulmi ya ɗau kuɗinsa ya ba arna ya ce ka je gidan rediyo na biya ma kuɗi da kuɗin abinci da kuɗin mota, ka je ka ce ba ka son shari'a. Daga inda musulmi ya ce ban son shari'a, bi ma'ana yana gaya wa duniya jama'a ni kahiri ne. Ana ganewa? Duk wanda ya ce bai son shari'a ya kafirta kada'an, kada'an ya kafirta. To ba ka son shari'a, wane ne shari'a? Ba Allah ya kawo shari'a ba? Wa ya shar'anta shari'a? Ba Allah ba? Duk wanda ya ce baya son tsarin Allah bai zama kafiri ba? To amma musulmi ne zai biya mar kuɗi ya ce je ka ce haka. Saboda me? Shi abin da ya dame shi kada sinima ɗin shi ta tsaya. Idan yanzu ana shari'a musulunci, sinima ba kasuwa, gidan kallon ƙwallo ba kasuwa, gidan karuwai ba kasuwa, to ya za a yi barna ta ci gaba? Allah ya tsare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce wallahu la yuhibbul fasad, Allah baya ƙaunar ɓanna. A wata aya Allah ta'ala ya ce inna Allah la yuhibbul mufsidin, Allah baya ƙaunar maɓannata. A yayin da Allah ta'ala ya faɗa mana bambancin gyara da ɓanna a aya ta 28 cikin suratu Sa'ad, ya ce am naj'alul ladhina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard am naj'alul muttaqina kal fujjar. Zai yiwu mutumin da ya yi imani da Allah ya yi aikin ƙwarai ya zama daidai da wanda yake dasa ɓanna a bayan ƙasa? Allah ya ce suna zama ɗaya? Ba sa zama ɗaya. Mu sani cewa ba da cin hanci a cikin gwamnati, ko mutum ya yi amfani da kujerarsa domin sama wa kansa wani abin aljihu nashi, to wannan shi ake kira fasadi, shi ake kira ɓanna. Ta yanda wasu masu aikin gwamnati za ka ga ana ba su abin goro domin a gudanar da wata ɓanna. An ce kada a shigo da ƙwaya, wani ya ce idan ka buɗe min ƙofa na shiga da ƙwayan nan zan baka miliyan 100. Sai ya kalli girman miliyan 100, ba zai kalli girman sharrin ƙwaya a ƙasa ba, wanda ƙwayan nan za ta lalata ƙaninka, za ta lalata yayarka, za ta lalata ɗanka, za ta lalata maƙwabcinka, za ta lalata komi, za ta haifar da fashi da makami da ɓanna. Domin duk mutumin da ya sha ƙwaya ya bugu, to babu abin da ba zai aikata ba. In dai mutum ya sha ƙwaya ya bugu, to zai yi ɓanna. Ƙasa an ce kai ne amana, wane ka zauna a bakin boda, duk wata za mu baka albashi don ka hana a shigo da ƙwaya da makami. Sai a shigo da ƙwayar, a bashi kuɗi ya karɓa, kuma a biya shi albashi ya karɓa. Wannan idan Allah ya damƙe shi zai yaba wa aya zaƙi. Wannan shine barna. Bayan Allah ta'ala ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kar ku ci dukiyar juna da banna, ya zama kuna ɗaukar dukiya kuna kaiwa wajen alƙalai don ka ƙwace filin wani ko gidan wani. Wanda manzo sallallahu alaihi wasallama ya la'anci wanda yake karɓan cin hanci, da wanda yake bayarwa, da wanda yake tafiya tsakaninsu don ya tabbatar da hakan ta tabbata. Gaba ɗayansu Allah ta'ala ya la'ance su. Allah ya tsare mu daga cin hanci. Wanda wannan cin hanci da kake gani, idan ba a yi taka tsantsan ba da masallaci, idan ba a yi taka tsantsan ba da wurin addini, mutum ka san mai barna ne kuma ya ɗauko wani abu ya baka kuma ka karɓa, kuma kana wakilin addini. Wannan hali ne da ake samun shi daga cikin Yahudawa da Kiristoci. Su ne cin rashawa a gurinsu ba komi ba ne, kamar yadda suke mallakan manya-manyan jiragen sama. Amma musulmi baya yadda ya ɗora hannunsa akan rashawa. Duk da yau muna ganin wasu malaman addini, Allah ta'ala ya tsare, sun kama irin wannan hanya. Domin daga inda aka ce duk motar da aka hau kai ma sai ka hau irin ta, gidan da aka gina sai ka gina irinsa, to ina mai tabbatar maka za ka samu matsala. Sai an waye gari ka zama kamar Yahudawan can kuma ko kamar Kiristocin can.
Domin abin da ya sa Allah ya gaya mana cewa malaman Yahudu da malaman Kirista aikinsu ne cin hanci da rashawa, don haka suke samun abin da suke samu. Yanzu Allah yana gaya mana don mu koyi da su koko don mu nisanci abin da suke yi? Don mu nisanci abin da suke yi. Allah ya tsare mu da tsarewarsa. Mu sani cewa duk lokacin da aka samu ma'aikaci ya ɗora hannunsa kan dukiyar mutane don kawai ya sama wa kansa muƙami ko ya sama wa 'yan uwansa muƙami da sirikansa, wannan shi ake kira barna a bayan ƙasa. Wannan shi ne barna a bayan ƙasa. Wai a wayi gari a ce maka an karɓo dukiya, ya jama'a, a ce an karɓo dukiyar da aka sata ta ƙasa, kuma dukiyar da aka kawo ta yi ɓatan dabo, a rasa inda aka yi da ita, to gara a bar wa ɓarawon farko, tunda lokacin da ya sata ya sha wuyar sata. Don bai yiwa ga wani ɓarawon a inuwa a sato dukiyar al'umma a ce an kwato, wani yana zaune a inuwa shi kuma ya kwana da ita, kuma ana kallonsa, sai dai a ta rubuce-rubuce, sai dai a ta labarai na 'yan jarida, amma ba hukunci. Barna ba ta bari a zauna lafiya. Duk wannan sace-sace da kashe-kashe, wallahi ba abin da ya kawo shi sai zalunci da danniya. Wallahi ba abin da ya kawo shi sai zalunci da danniya. Kuma idan aka ci gaba da zalunci, to waɗanda suka gina manya-manyan gidaje ba za su ji daɗin zama a cikinsu ba. Sai an wayi gari gidanka ya gagare ka. Yanzu ba muna gani ba, ga hanya mutane suna gani amma ba sa bi, sai su ruga su hau jirgin sama ko jirgin ƙasa. Ba tsoro ba ne? Duk wanda yake da motar miliyan 10 ka ga ya fakin ɗinta ya shiga jirgi, ai ka san ba daɗi a hanyar, ko ba haka ba? To wata rana gidanka za a iske ka. Shi yasa ake cewa a bar ɓanna ɗin, kowa a bashi haƙƙinsa. Allah ya ba mu iko mu gyara. Allah ta'ala ya zargi Yahudawa saboda me ya ce samma'una lil kadhibi, mutane ne masu sauraron ƙarerayi, akaluna lisuhud, suna cin haramun. Menene as-suhud? Abdullahi dan Mas'udu, sahabin manzon Allah, ya ce as-suhutu shine ar-rishwatu, rashawa. Da Allah ya zarge su saboda suna cin rashawa. Mu ma idan muka ci rashawa mun kamanta kanmu da Yahudawa, mun kamanta kanmu da Nasara. Allah ya tsare mu da yin kama da su. Abubakar Siddiq, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu lahamin nabata min suhutin, duk wani tsoka da ya fito ta hanyar cin haramun, duk tsoka da ta riga ta ginu ta hanyar cin haramun, wallahi wuta shine zai narkar da wannan tsokar ranar tashin alkiyama. Duk tsoka da ta ginu da haramun, wuta ne maganin ta ranar tashin alkiyama. Don Allah jama'a, ina za mu sa kanmu? A yau wani gaba ɗaya sana'arsa haramun ne. Kana ji kana gani za a sato mai, a sato mai daga wani kamfani, kai kuma kana zaune a kawo ma man ka siya, ka san na sata ne. Ina magana halal a nan? Ina yake? Dukiyar al'umma da aka ba da a yi masu ruwan sha, za a yi kashe mu raba, kai ka san haramun ne. Duk wanda ya ci haram ta gina mai nama, ranar tashin alkiyama manzon Allah ya ce sai wuta ne zai kona wannan iya tsokan nan, bi ma'ana sai ya shiga wuta. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Ya ku bayin Allah masu daraja, mu sani cewa rashawa an biyo hanya daban-daban, hanya iri-iri. Wasu na kiran rashawa kyauta, wasu na cewa karama, wasu na cewa menene na ofis da sauransu. Duk sunan da za ka kira rashawa, sunanta dai asali shine mai rashawa, shine sunan da Allah ya sa mata, kuma ba zai canja ba. Da dai mun yi tsammanin da gaske ake faɗa da rashawa, da tsammanin muke nan, amma yanzu kam gaskiya mun sallama, muna ganin abin ba da gaske ba ne. Domin inda da gaske ne ba a kaiwa yanayin da ake yanzu. Da zaran wani mutum sunansa ya bayyana cikin masu laifi, to sai a yi ƙoƙari a kashe maganar. Ana ganewa? Bari in baka misali, kila ka gane. Lokacin da aka ce cikin wata 4 naira biliyan 83 ta yi batan dabo a Niger Delta, biliyan 83 ta yi batan dabo. Da Magana ta ɗauko da zafinta, akwai waɗanda sunansu ya shigo cikin abin, nan take magana shiru kake ji kamar an aiki bawa garinsu, ka dai san ba zai dawo ba. Shiru shikenan maganar. Kuma wannan magana ba za a yi ta ba. Naira biliyan 80 wallahi in za a yi aiki da ita mai kyau, ko ina na ƙasar nan sai ya samu, ko ina na ƙasar nan sai ya samu. Alal aƙalli zai iya gina kowace ƙaramar hukuma, ba a gaza gina bohol 10 ba, mutane su samu ruwan sha. Amma wasu mutane sun ɗauke kuma an ƙi musu komi. Kaga ba da gaske ake ba. To kuma idan kai ƙarya, to mu ko aikin mu ne mu ce kayi ƙarya ko mun shekarunka, don da ka girmama shekarun da baka yi ƙarya ba. In ba ka yin abu ce ba ka yi, in kana yi ka yi. Jama'a kuna fahimta? Duk wanda ya san ba zai yi abu ba, kar ya fito ce jama'a zan muku kaza, kuma ya san ba zai yi ba, kaga ƙarya kenan. Kai, ana ƙarya a ƙasan nan, Allah ya tsare mu. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce hadayal ummali gulul, a ɗau kyauta a ba ɗan sanda, a ɗau kyauta a ba wani Road safety ko wani ma'aikacin gwamnati, wannan haramun ne. Duk wanda ya ci shi ranar tashin alkiyama sai ya zo ɗauke da shi. Kana ma'aikacin a baka rigar sarki ka sa, rigar gwamnati ka sa, ko a baka wani ofishi ka riƙe, daga ran da ka bar ofis ɗin ba mai ƙara zuwa ya kawo maka kyauta. Kenan kyautar da ake kawo ma don ka buɗe mashi hanya ne ya yi zalunci. To don haka ka yi zalunci daidai da shi. Don haka manzo Allah ya ce hadayal ummal, ya ce gulul. Allah ya tsare mu. An samu wani bawan Allah da ake kira Ibnul Lutubiya, wanda manzo Allah ya aike shi karɓo zakka. Yana zaune a gida bai da aikin yi, sai aka ba shi aiki, aka ce je ka karɓo mana zakka ka dawo. Da ya kawo zakka ya ce ya Rasulullahi, kaga nan zakkar ku ce na tattaro, nan kuma ittawa ce wadda aka ban kyauta. Manzo Allah yana zaune sai ya miƙe tsaye, sai ya ce me yasa baka zauna gidan ubanka ba ko gidan uwarka har a kawo ma kyauta, sai da ka sa rigar mu ka tafi? Fa halla jalasa fi baiti abika wa ummika. Kalma da kalma haka annabi ya gaya mai. Saboda in aka samu irin wannan bala'in cikin al'umman manzan Allah, to manzan Allah ya san al'umma za ta wargaje. Nan take manzan Allah ya ƙirƙiri huɗuba, aka tara jama'a, ya ce ya ku musulmi, yanzu zan ɗauki mutum in ɗauke shi aiki, in aike shi ya karɓo zakka, ya zo yana gaya mun gana ku ganawa da aka ban kyauta, ya ba zai zauna gidan ubansa ba, ya ba zai zauna gidan uwarsa ba har a kawo masa kyauta. Manzon Allah bai yi da wasa ba wajen faɗa da fasadi. Annabi bai yi da wasa ba, duk yadda ya kai da haƙuri idan aka taɓa Allah to ransa ɓaci yake. So don haka wannan ɓarna ce. In dai mutum zai ce ganawa gana ku, kai duk wanda ya karɓi kyauta, na Bahaushe ya ce idan baki ya ci dole me ido zai ji kunya. Allah ya tsare mu da tsarewarsa. Manzo salasama ya ce manista amallahu ala amalin, duk wanda muka ba shi aiki, muka ɗauke shi aiki, muka ba shi albashi, fama asaba siwa rizqihi, duk abin da ya karɓa bayan albashi, manzo Allah ya ce fa huwa gulul, ya sani haramun yake ci. Yau yaya? Ai kaga sojoji na ta gina manya-manyan gidaje tunda ana yaƙi a ƙasar. Ko ba yi? Ba mai tambayar sojoji ina kuke samun irin wannan kuɗi kuna gina manya-manyan gidaje. Jami'an gwamnati suna gine-gine manya-manyan gidaje, suna siyan manya-manyan gidajen mai, suna siyan manya-manyan guri. Ba mai zuwa ya tambaye su ina suke samu. Kenan ba faɗa ake da ɓanna ba. Ya halatta a tambaye ka wane ya ɗan kasuwa ne kai ko jami'in gwamnati? Eh, ni jami'in gwamnati ne. To kuma ina ake samun waɗancan kuɗin? Ko shi ɗan sanda ne zai tambayi ɓarayi, shi kuma yana sata. Haka zai yiwu? Za a ci nasara? Wannan shi ne abin da muke faɗa, shi ne abin da muka faɗa baya lokacin da wancan wanda ba musulmi ba yake mulki, mun faɗi irin wannan magana. Idan yau muka kasa faɗa kenan ba don Allah muke yi ba. Yadda aka gaya ma wancan haka za a gaya ma wannan, domin adalci ake magana ba addinin mutum ba. Idan ana maganan adalci ana maganan aiwa al'umma adalci ne. Ga magana kalma kalma, hadisin yana cikin Sahihu Abi Daud, yana cikin Sahihul Jami' Sagir, yana cikin Sahihul Targhib wa Tarhib, wuri daban-daban. Manzo Allah ya ce manista amallahu ala amalin, duk wanda muka ɗauke shi aiki, sannan ya ce me Farazaqnahu rizqan, muka bashi ladan aikinsa. Duk abin da ya ƙara karɓa bayan wannan, to wannan haramun ne. Yau ya ake ciki? Allah ya sa mu gyara. Sannan waɗanda suke kare su, lauyoyi, Allah ya ce wala tujadil anil ladhina yaktanuna anfusahum. Kar ka tsaya kana kare wanda yake ha'inci. A yau in dai ka sato kuɗi ka kira lauyoyi, za a yi kashe mu raba, a je a kare ka. Wannan ya ja bakar riga ya buga ya ce ba abin da ya yi wannan, wanda nake karewa lahiya lau yake, bai yi komi ba, don haka ina nema a ba da beli. In dai aka ba da beli to ya tafi kenan. Ba da gaskiya ke ba, ba da gaskiya ke ba, labari ne. Allah ta'ala ya ce ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid duniya. Ranar tashin alkiyama Allah zai ce kai da kai da kai, ku kuka kare wane da wane a duniya, sun yi barna kun kare su. Faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyama. Yau wa zai kare su a gaban Allah? Yau ga ni ga ku ga su, wa zai kare su? Amman yakunu alaihim wakila, wa zai tsaya musu? Za a samu? Ba za a samu ba. Allah ta'ala muke roƙo ya tsare mu daga barna, ya ɗora mu akan daidai. Yan uwa, saboda lokaci insha Allah nan za mu tsaya. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.